بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi, wanda yake zuwa mana kullum daga ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. A yau ma kamar kullum mun zo muku da wasu baituka wanda suka zo a ƙarƙashin wata ƙissa wanda Imamul Ghazali ya kawo a cikin Ihya'u Ulumuddin, wanda Imamul Ghazali ya danganta wannan baituka da Sayyiduna Malik ibn Dinar, cewa wannan baituka wata hira ce da ta gudana tsakanin Sayyiduna Malik ibn Dinar da kuma wato wasu mamata a cikin maƙabarta. Wannan baitika sun ɗoru ne akan hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi cewa: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha." Da na hana ku ziyartan kabarurruka, amma yanzu na muku umarni da ku ziyarce su, domin ziyartar makabarta ɗin zai ƙara muku kusanci da Allah, zai kuma sa ku rinƙa tunawa da cewa kuma nan ne makomarku. To a ƙarƙashin wannan hadisi ne wata rana Imamu, wato Sayyiduna Malik ibn Dinar ya shiga makabarta, shauƙi sai ya kama shi, sai ya fara faɗan waɗannan baituka kamar haka. Ga yanda hiran ta gudana tsakaninsa da kuma mamata. Sayyiduna Malik yana farawa yana cewa: "Ataitul qubura fanadaituha, ainal mu'azzamu wal muhtaqar, wa ainal mudillu bi sultanihi, wa ainal muzakka idza maftakhar." Ga abin da Sayyiduna Malik ya faɗa kafin ku ji amsan da mamata suka bashi. Sayyiduna Malik ya ce: "Ataitul qubura, na zo gurin kabarurruka, fanadaituha, sai na yi kira a cikin kabarurrukan nan. Nake cewa, ainal mu'azzamu, ina wanda a duniya ake ta girmama shi yanzu, wa ainal muhtaqar, ina kuma wanda a duniya ake wulaƙanta shi, duk ga su nan an zama uniform, kowa dai yana cikin rami, babu wanda ake iya bambancewa. Wa ainal mudillu bi sultanihi, kai ina wanda yake yin nuni daga an taɓa shi ya ce shi mai sarauta ne, shi mai mulki ne, ina yake, ina mulkin nashi? Wa ainal muzakka idza maftakhar, ina wanda yake gwada kanshi, yake tsarkake kanshi, yake nuna shi yafi kowa ilimi, ba shi da laifi shi, ina yake yayin da yake yin alfahari, ina yake?" Sayyiduna Malik yana rufe wannan baiti na biyu bai ƙara na uku ba, kawai sai ya ji ana masa bayani daga cikin kabari. Ya ce yanda ya faɗa yana nan a cikin Ihya Ulumuddin, ya ce shi bai ga kowa ba, kawai sai ji ya yi an mayar masa da ansa kamar haka, cewa: "Tafanau jami'an fama mukhbirun, wa matu jami'an wa matal khabar, wa saru ila malikin qahirin azizin muta'in idza ma amar, taruhu wa taghdu banatu thara fatamhu mahasina tilkal ibar, taruhu wa taghdu banatu thara fatamhu mahasina tilka suwar, faya sa'ili an unasin madaw amma laka fi ma tara mu'tabar." Ga abin da amsan da aka ba wa Malik bin Dinar, wanda bai san wane ne ya bashi wannan ansa ba har yau. Abin da ake faɗa masa shine, ana ce masa: "Tafanau, ka ga duk waɗannan mutanen da kake tambaya, da mai girma da wulaƙantacce da mai mulki, tafanau, kowa ya ƙare, jami'an, gaba ɗayansu, fama mukhbirun, babu wani wanda zai baka labarin halin da suke ciki yanzu. Wa matu jami'an wa matal khabar, kuma labarinsu da kake tambaya na mulkinsu, dukkansu sun mutu, kuma labarin ma ya mutu, babu wani wanda ya rage daga cikinsu." Ya ce: "Wasaru ila malikin ƙahirin, sun koma zuwa ga wajen wani sarki mai ƙahariya wanda yake mamaya akan kowa da komai." Ya ce wannan sarkin azizin, mabuwayi ne, mutsa'in, kuma abin bi ne, idza ma amara, duk lokacin da ya yi umarni, abin da ya yi umarni shine yake faruwa. Ya ce ga abin da kuma su muka sani yake faruwa da su. Ya ce: "Taruhu wa taghdu banatu thara." Ya ji an ce da shi, kaga tsutsotsi da suke yawo a cikin ramummukan nan na kabarurruka, kawai su ne suke kaiwa suke komowa a jikin waɗannan mutane da kake lissafowa, da kake cewa ina suke.
Ya ce fatamhu mahasina tilka suwar, wannan tsutsotsin za su yi yawo su kai su kawo a kansu dukka su goge duk wani sura mai kyau, duk wani kyakkyawan abu da yake jikinsu, kyan halittansu, menene da sauransu da sauransu, dukka tsutsotsin nan za su cinye shi su goge shi ya zamo daga su sai ƙasussuka kawai. Idza kunna izaman nakira, sun zama ƙasussuka rididdigaggu, babu wani abu mai amfani a jikinsu. Daga ƙarshe ake cewa da Malik, fa ya sa'ili an unasin madau, to kai da kake tambaya ta a game da waɗannan mutane waɗanda sun riga da sun wuce, tilka ummatun qad khalat, da kake tambaya na a kansu, amma laka fi ma tara mu'tabar, shin wai baka ganin baka da wani abun lura yanzu da ka gani cikin wannan ababen da suke faruwa a gabanka, cikin ababen da kake gani da kabarurrukan nan da matsayin da kowa yake ciki wanda ba wanda ya sani sai Allah Maɗaukakin sarki, da babu mai mulki, babu mai kuɗi, babu talaka, babu kowa, duka uniformly ana kwance sai yanda Allah ya yi da kowa. Wannan shine abin da yake ciki. Kuma daga cikin saƙonnin da suke cikin baitukan suna nuna maka cewa ɗan adam dai bayi da wani buƙatan ya zamo mai girman kai ko mai jiji da kai a duniya. Duk abin da kake da shi dai ƙarshen ka in an tashi haka za a kai ka aje a ajiye ka. Kuma yana ƙara nuni da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa idza mata Ibnu adam in qada amaluhu illa min salasin, walad min waladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariyatin, aw ya ce min waladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi. Abinda in dan adam ya tafi babu abin da yake ragewa a cikin ayyukansa sai abu uku: ko dai ya bar 'ya'ya na gari da za su yi masa addu'a, ko ya bar wata sadaka jariya, ko kuma ya bar wani ilimi da ake amfana da shi. Allah madaukakin sarki ka amfana da mu da abin da malaman mu suka bari na ilimi, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman. Assalamu alaikum wa rahmatullah.